Bismillahirrahmanirrahim. Mijin yarinya kashi na shida. Yaya kace gamo kai jiya da aljanu ko dai bil'adama? Me Sona za ta yi in ba dariya ba? Wani kallo ya mata da ya sa ta yin shiru da bakinta. Wani haushin kansa ya ji da ya maganar ma. Miƙewa yayi bai ce komai ba ya gaba. Yana jin Fatu na masa magana amma bai kula ta ba domin baƙin ciki kamar ya kashe shi. Inna ce ta ce, "Wai Fatu, yaushe za ki yi hankali ne? Shi ɗin ba yayanki ba ne?" Ta zumburo baki ta ce, "Dan na tambaye sa sai ya zamo laifi?" Girgiza kai kawai Inna ta yi suka fara karyawa. Saif kuwa ɗakin da su Daɗi da Baffa suke ya shiga da sallama. Amsawa suka yi, ya shigo ya zauna saman darduma da yake shimfiɗe a ɗakin. Gaishe su ya cikin girmamawa suka amsa. Dadi ne ya ce, "Ya ban ganka a masallaci ba?" Ya yi murmushi ya sosa ƙeyarsa ya ce, "Wallahi makara ne, shi yasa ban samu zuwa ba." Baffa ya yi murmushi ya ce, "Da alama ƙauyen nan ya ma daɗi." Dadi ya ce, "Wallahi ina ga kawai mu bar shi ya muku ko da wata ɗaya ne." Ya faɗa ta sigar tsokana. Zaro ido Saif ya yi a ransa ya ce, "Tab, a wannan ƙauyen aljanu ai ko kwana ba zan ƙara ba. Balle wata wata." A zahiri kuwa murmushi ya yi bai ce komai ba. Karyawa su ma suka fara yi suna ɗan taɓa hira. Su Fatu kuwa suna gama karyawa Fatu ta miƙe ta ce, "Inna, ni dai na wuce gidan su Saude. Dan yau tun safe ban ganta ba." Inna ta ce, "Yaushe ma gari ya waye da har zaki ce wa mutane gida?" Ta turo baki ta ce, "Haba Inna, kina gani fa har rana ta fito." Murmushi Sona ta ce, "Jira ni mu tafi tare domin ni ma na ga gari." Washe baki ta ce, "Kin ga ai Inna, Sona ma za ta bi ni mu tafi, kin gani ma sai ƙamshin birnin nan ya raɓe ni. Ko Sanu ba?" Dariya Sona ta yi ta ce, "Eh, kuma Sona nake ba Sanu ba. Kin ji?" Ta faɗa tare da ɗaukar gyale. "Oho dai, ko ma menene ai kin san da ke nake magana ko?" To mu tafi. Suka yi wa Inna sallama suka tafi. Su Daɗi ma suna gama wa kenan suna hirar wayar Saif ta yi ringing. Fita daga ɗakin yayi domin amsawa. Dadi ne ce, "Daman Baffa ina son mu yi magana." Kallonsa Baffa ya ce, "Ina jin ka." Ya gyara murya ya ce, "Daman Baffa magana ne akan auren Fatu da Saifuddin. Shine muke so a ɗaura kafin mu tafi domin muna son mu tafi da Fatu." Baffa ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, "Shi ɗin yana son ta ne?" Dadi ya ce, "Baffa, kar dai har ka mance alƙawarin da ya ɗauka tun shekaru 10 da suka wuce. Kuma ai ƴar uwarshi ce, ba zai guje ta ba." Baffa ya ce, "Na san da wannan, amma kar ka manta a lokacin bai san duniya ba, kuma yanzu duba da shi yana da ilimi kuma ita ko a rabin ma bata gama ba. Kaga kuwa ba za a liƙa wa ɗan birni jahila ba." Murmushi Daɗi ya ce, "Ai ita ma karatun za mu sa ta. Ni dai ka sanar gobe da asuba a ɗaura musu aure." Baffa ya ce, "To shi ya sani?" Dadi ya ce, "No, but ai mun isa da shi." Baffa ya ce, "Ba za a yi haka ba, mu ji ra'ayin shi tukunna." Dadi ya ce, "In ka ce haka to." Saif kuwa yana fita amsa kiran yayi amma babu network sosai ya kashe wayar. Yana dawowa zai shiga cikin ɗakin kenan ya ji duk abin da suka tattauna akan auren shi da wannan ƙazamar yarinya. Ai jiri ne ya je yana ɗibar sa, a hankali yake furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ransa yayi mugun ɓaci ba kaɗan ba. Tunawa da abin da ta ce masa da safe, sai kuma ya cizi bakinsa tare da sakin murmushin mugunta ya ƙarasa shigowa ɗakin. Samun su yayi suna hira, ya zauna a gefen sa ya sunkuyar da kansa ƙasa yana lasar wayarsa domin baya son su gane yanayin da yake ciki. Baffa ne ya kira sunansa, amsawa ya ba tare da ya kalle sa ba. Yanayin ko yana bayanin komai Baffa ya masa akan abin da suka tattauna ya ce, "Kana son ta?" Daidai da nutsuwarsa ya ce, "Eh." Murmushi dukansu suka yi. Baffa ya ce, "Alhamdulillah, gobe da asuba za a ɗaura muku aure. Kaga sai ka tafi da matarka, don Allah ka yi haƙuri da ƙanwar taka. Wani lokacin tana da yanayin aljanai, ka yi haƙuri sosai da ita." Miƙewa yayi ya ce, "Na gode Baffa." Yana fita wani mugun jiri ya ɗebe shi ya ce, "Yarinya, za ki gane kuranki, za ki san wa kike wa iskanci." Da ƙyar ya iya zuwa ɗakin shi. Yana zama kenan wayar Ruki ya shigo wayarsa. Tsaki ya ja tare da kashe wayar ma gaba ɗaya domin a halin yanzu baya son magana da kowa. Yau dai.
Ya ma kasa bambance wani irin yanayi yake ciki, domin yadda zuciyarsa ke masa suya, ta wani ɓangaren kuma idan ya tuno da irin muguntan da ya tanadar wa Fatu sai ya yi murmushi. Su Fatu kuwa suna fita gidan su Saude suka wuce, ko sallama Fatu bata yi ba ta shige kamar gidan ubanta. Haka ta shige ɗakin su Saude inda ta same ta kwance tana nishi da ƙyar da ƙyar. Ƙarasowa ta yi bakin gadon da sauri ta ce, "Saude, me ya same ki kike nishi haka kamar wacce aka lakaɗa wa ɗan banzan duka da safen nan?" Buɗe ido ɗaya ta yi ganin ba kowa a ɗakin sai Fatu ne ya sa ta tashi zaune ta ce, "Wa kuwa ya isa ya doke ni da wannan sanyin safen? Wallahi wanke-wanke na ke gudun yi shine na ce musu jikina na ciwo." Dariya Fatu ta ce, "Gaskiya fa, yanzu dai tashi mu zaga gari kaɗan. Kin ga Sana ma ta ce tare da ita za mu." Murmushi Saude ta yi tare da miƙewa ta sa takalminta ta ce, "Mu tafi tun kafin malam ya dawo, idan ya dawo hana ni fita zai." Fita waje suka yi suka samu Sona na jiran su. Da gudu Saude ta bar gidan kafin mamanta ta yi magana ta ɓace. Binta a baya suka yi. Sosai suka ga zaga gari har ana sallar azahar suka dawo. Suna dawowa Sona ta zauna sai mayar da lumfashi take. Inna ta ce, "Tunda kin ce su Fatu zaki bi, ai kaɗan kika gani." Murmushi ta yi ta ce, "Ai kuwa na ga ta kaina domin na sha wahala sosai." Tana faɗar haka ta shige ɗaki. Saif kuwa tunani yake har bacci ya ɗibe sa, sai azahar ya tashi ya alwala ya wuce masallaci jiki babu ƙari. Haka dai yinin ranar ya kasance mishi ba walwala sosai. Da daddare Baffa ya kira Inna ya faɗa mata komai akan gobe da asuba za a ɗaura auren Fatu da Saif kafin su wuce. Inna ta ce, "Alhamdulillah, hakan yayi kyau, Allah ya sanya alkhairi." Amin ya amsa da shi. Sun daɗe suna tattaunawa kafin ta miƙe ta koma ɗakinta inda ta samu Fatu na kwance ita da Sona tana ta zuba mata surutai. Ita ma bata ce komai ba ta kwanta tana jin hirar tasu, duk akan labarin birni suke yin sa domin Fatu akwai ta da son zuwa birni sosai. Da asuba ko aka ɗaura auren Fatima da Saifuddin. Cikin bacci ta ji ana kiranta amma ta basar domin komawa ta baccin kenan. Bayan ta idar da sallah ta ji Inna na ƙwala mata kira. Bugu Inna ta kai mata a tsakiyar baya. Sai ta miƙe a firgice tana cewa, "Haba Inna, wani irin bugu kika yi min? Ai sai ki sa bayana ya karye na rasa mijin aure." Sake baki Inna ta ce, "Kwantar da hankalinki, in dai aure ne ai yanzu ma an ɗaura miki auren." Zaro ido ta ce, "Aure kuma? Ni fa bana son irin wannan wasan Inna. Daga ce miki kar ki ɓalla min baya bare ki sa na rasa samun miji shine zaki ce wani an ɗaura min aure?" Inna ta ce, "Eh, ke da yayanki Saifu ba." Dafe ƙirji ta ce, "Kutumar uba, aure kuma da wannan wawan? Ai abin da ba zai yiwu ba kenan. Ni fa wallahi bana son shi, ko ganin sa ma bana son yi. Dan Allah Inna ki daina kawo min maganar sa a nan. Ki faɗa min me zan miki tunda kin katse min bacci na. Har na fara mafarkin gani nan a birni ina ta cin naman kaza." Kama kunnenta Inna tayi ta murɗa ta ce, "Dan gidanku in na ƙara jin haka daga bakinki sai na cire bakin nan naki. Yayanki ne ki ce baki son shi, ai kuwa dole ki so shi." Ɗaura hannunta tayi a kai tare da fashewa da kuka tana cewa, "Ni Fatu na shiga tara. Daga magana sai a ce za a cire min baki." Kama hannunta Inna ta ce, "Zauna in faɗa miki wani magana." Ai kuwa tsit tayi ta zauna. Kallonta Inna tayi ta ce, "Fatu, so nake ki buɗe kunnenki ki ji abin da zan faɗa miki, ki kuma yi min alƙawari ba za ki bijire abin da zan faɗa miki ba. Ki min alƙawari." Shiru tayi na wasu minutes kafin tana kallon fuskar Inna, da alama dai babu wasa akan fuskarta. Wani irin bugawa ƙirjinta yake, amma sai kuma ta daure ta ce, "Na yadda, na miki alƙawari ba zan bijire miki ba." Murmushi Inna tayi ta ce, "Gaskiya ne an ɗaura miki aure da yayanki Saifu. Dama kuma alƙawarin da mahaifin shi ya ɗauka wa mahaifinki ne tun kafin rasuwarsu. Kin ga lokaci yayi da ya kamata ya cika alƙawari. Shine aka ɗaura muku auren ba tare da sanin ki ba. Kuma ina fatan ba za ki bani kunya ba Fatu. Kuma za ki ɗauki wannan abun a matsayin haka take ƙaddaran ya kasance." Kuka sosai Fatu tayi kafin ta ce, "Insha Allah ba zan taɓa baki kunya ba Inna. Na yadda da auren kuma na ɗauki duk wata ƙaddaran da Allah ya ɗaura min." Murmushi Inna tayi ta ce, "Allah ya miki albarka kuma Allah ya haɗa kanku." Da amin ta amsa mata, amma a cikin zuciyarta ko abin da take kissamawa daban. Nasiha Inna ta mata wanda yana shiga yana fita. Kukan ma da take yi bai kai zuci ba, domin hankalinta ya tafi wani wajen, tana tunanin irin muguntar da za ta dinga yi mishi ne, domin ba zai mata abu ta yi shiru ba.
Tana daidai da ƙugun shi. Sona ne ta shigo ɗakin da duk abin da ya faru ta ji shi, ta zauna kusa da Fatu ta ce, "Ki haƙuri Fatu, ki daina wannan kukan. Kar kanki ya zo yana miki ciwo. Kin ga yanzu za mu tafi da ke, ke ma kin dawo 'yar birni ko?" Murmushi tayi ta ce, "Haka ne fa, kin ga zan dinga shan madara koyaushe a birni. Ni ma na zama 'yar gayu kamar ki." Murmushi Sona tayi ta ce, "Sosai kuwa. Yanzu dai tashi ki yi wanka, kin ga da zaran an dawo daga Juma'a za mu tafi." Miƙewa tayi ta ce, "To yanzu kowa sai na je muyi ban kwana da shi su Saude." Fita tayi ta ɗauki bokiti ta cika ruwa da shi ta shige bayi. Bata daɗe ba ta fito ta shirya cikin atamfa riga da zani. Tana gamawa ta wuce gidan su Saude suka yi sallama. Saude na kuka tana kuka. Ta da ce mata, "Wallahi duk ɗan hammatan da ya taɓa ki idan na zo sai na rama miki." Da haka suka rabu. Ta dawo gida inda ta samu har su Daɗi sun gama shiryawa. Har ƙofar gida Inna ta raka su. Daɗi ya ce, "Ki shiga mota mijinki. Daman direban Daɗi ya zo." Buɗe ɗayan motar tayi ta shige ta haɗe rai, ita a dole fushi take da su. Wani wawan kallo Saif ya yi mata. Ta murguɗa masa baki. Ya girgiza kai alamun zaki haɗu da ni. Sallama suka yi da Baffa, sai haƙuri Baffa yake ba su akan yayi haƙuri da Fatu domin akwai ta da wautanci. Murmushi kawai ya ja motar. Su Daɗi ma sallama suka yi da Baffa suka tafi. Inna ne ta fashe da kukan rabuwa da jikar tata. Baffa na lallashinta. Tuƙi yake sai kawai ya fara jin dariya ƙasa-ƙasa. Basarwa ya tun dariyar baya damun shi har ya fara ɓata mishi rai. Juyowa yayi kawai ya ganta kwance tana dariya. Wani ɓacin rai ne ya kama shi. Kawai sai ya faka ya zagaya inda take. Ya buɗe motar ya wani fusgo ta har ta kusa faɗuwa. A fusace ta ce, "Kai malam, lafiya? Zaka kashe ni ne?" Shi ma a fusace ce, "Wallahi zan ci mutuncinki. Ni zaki shigo wa mota kina dariya kamar sabuwar kamu?" Kallon shi tayi sai kuma ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Ko kuma sabbin kamu ba?" Kallon ta yayi ran shi na suya, ya ma rasa me zai ce, ce, "Wallahi zan ɓalla ki in kika ce zaki min rashin kunya. Zan ragargaza ki a nan gurin." Murguɗa baki tayi ta da riƙe ƙugu ta ce, "In ka tashi kar ka bar ko da ƙashi ɗaya ne a jikina, ɗan rainin wayo. Mutum ne sai shegen masifar tsiya." Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya isa wallahi da aka haɗa ni da mugun mutum. Sai baƙar zuciya kamar baƙin tukunya." Kallon ta ya sama da ƙasa, takaicinta ya kama shi ya ce, "Ai ba ke ya kamata ki ja Allah ya isa ba, ni ne ya kamata a ce na ja domin an haɗa ni da mara hankali fitsararriya." Kukan da take ne ya tsaya, ta yi wani irin shewa ta ce, "Ga na fitsararriya, kai kuma a kira ka da me? Ni fa bana son magana da kai domin yau ɗin nan ina cikin farin ciki, don haka ba zan bari ka lalata min shi ba da wani ƙaton bakinka a wajen." Tana faɗar haka ta shige motar ta zauna ta wani haɗa fuska tana ‘yan harare-harare. A dole ita ta kame kenan. Ya ma rasa abin da zai wa wannan figaggiyar yarinyar ya ji sanyi a ransa, domin wani irin ɓacin rai ne ya sake ɗebarsa. Wato ma daɗi take ji da auren. Ai kuwa zai sa ta ji daɗin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Buɗe motar ya sake ya finciko ta ta fito ya jefa ta a gaban motar har sanda ta buga kanta a gaban motar. Ta saki wani irin ihu ta fashe da kuka tana cewa, "Baka gani ne zaka wani turo ni haka, kashe ni zaka yi?" Rufe ƙofar da ƙarfi shi ma ya zaga ya zauna tare da jan motar. Yana jin ta tana mishi surutai tana faɗa mishi magana. Bai kula ta ba, yana addu'a ya ga kanshi a garin Kano ya ajiye ta ya huta. Wannan wani irin yarinya ne aka haɗa shi da shi? Gani yayi banza da ita ya sa ta jan bakinta ta yi shiru tana shafar inda ta buge. Tuƙi yake ransa duk ba daɗi. Ya ji duk wani matsalan. Ya ji da wannan matsalan ne ko kuma ya ji da kiran da Ruki take masa. Tsaki ya ja, ji yayi Fatu ta ce, "Kai ma haka ɗan rainin wayo. Wa ka fi iya saki ne?" Bai kula ta ba ya ci gaba da tuƙinsa. Fatu kuwa sanyin da ke motar ne ya fara ratsa ta har bacci ya fara ɗaukan ta. Ta fara gyangyaɗi har ta faɗo kafaɗar shi. Wani irin hankaɗe ta yi har ta ji zafi a kanta. Ta saki ƙara ta ce, "Haba, ai sai ka kashe ni. Mugunta babu kyau wallahi." Bai kula ta ba ya ci gaba da tuƙin shi. Da haka dai har suka isa garin Kano, gida suka wuce direct. Tun a gate Fatu ke ta kallon gidan har suka isa falo. Sona ne da ke zaune a falo ta ce, "Sai yanzu broda, ina kuka tsaya haka?"
Bai kula ta bai haura sama, taɓe baki tayi tace, ka ji da shi. Kallon Fatu tayi da ke kalle-kalle, tayi murmushi tace, mu shiga daga ciki ki huta ko Fatu? Kallon ta Fatu tayi, sai kuma kunya ya kama ta a ranta tace, kai gaskiya na kwasa, ai ba zan bari wannan wawan ya gane ƙauyanci na yayi yawa ba. Taɓa ta Sona tayi tace, ya dai Fatu, kin yi shiru? Fashewa da kuka tayi tace, Allah sarki inna, wallahi ita nake tunani, yanzu a ce na barta a ƙauye tana fama da wannan ƙoran, wallahi har na tausaya wa Saude da bata shigo birni ba. Dariya Sona tayi tace, dan Allah ki bar wannan zancen, mu shiga daga ciki. Ɗakin ta Sona ta kai ta tace, yanzu dai ki je ki wanka ki kwanta ki huta. Ina ne wurin wankan? Sona tace, ga toilet nan. Tana faɗar haka ta fice daga ɗakin. Sanda ta gama kalle-kalle ta ɗabe baki kafin ta shiga inda Sona ta nuna mata. Kallon ko ina na toilet ɗin take tana cewa, ikon Allah, bayi fa nace ta nuna mun ta kuma nuna min nan. Leƙa bathtub ɗin ta gani tayi tace, nan bashi da maraba da maƙabarta wallahi. Ta daɗe tana taɓe-taɓe kafin ta fita. Ganin Sona tayi tana latsar wayarta ne yasa ta cewa, ni fa bayi zaki kai ni, shine zaki kawo ni nan? Sona tace, bayi ai ki kunna showa mana ki wanka. Sha'awa kuma ai na baro ta a ƙauye. Dariya ne ya kama Sona tace, mu je in nuna miki inda zaki. Tace, da dai yafi kam, ai wannan sai ku. Shiga suka yi, Sona ta nuna mata komai tace, yanzu dai shiga ki wanka. Tace, Allah dai ya raba bawa da wahala. Yanzu a ce sai mutum ya shiga dogon bawan nan kafin mutum ya yi wanka. Allah dai ya kyauta. Murmushi kawai Sona tayi tace, kin gane kuwa? Eh, na gane, ai ni mutum ne. Kuma ana nuna min abu sau ɗaya nake ganewa. Fita Sona tayi ta bata waje. Ta daɗe a tsaye kafin ta shiga ta fara wanka tana washe haƙwara tana cewa, ashe da daɗi. Masu sauraro, zan dakata.